Babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya bayyana cewar suna zargin an shigo da wasu sojojin haya wanda suka shigo cikin Najeriya domin shiga jerin mutanen da za su gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasa Najeriya. Wanda ya yi kira da bayyana cewar yana buƙatar lalle matasan da za su gudanar da zanga-zanga su ƙara zurfafa tunani kan wannan al'amari. A wata zantawarsa da manema labarai a wannan rana ta Juma'a a babban birnin tarayyar Abuja, yau kenan 26 ga watan 7 na shekarar 2024, babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana cewar suna zargin an hayo sojojin haya da za su shigo su kutsa cikin masu gudanar da zanga-zanga domin su aiwatar da mabambantan barna a tsakanin al'umma a Najeriya. Ya bayyana cewar cikin wani bayanan sirri da suka samu a matsayinsu na jami'an tsaro, rahotanni ya nuna cewar an hayo tabbas waɗannan mutane daga ƙasashen ƙetare mabambanta wanda sun kwararo Najeriya domin kutsawa cikin masu gudanar da zanga-zangar. Don haka lalle akwai buƙatar dukkanin wanda za su fita zanga-zangar su zama masu lura, masu sanya idanu kuma masu kulawa. Wannan yana zuwa kwanaki 2 rak bayan da babban sufetan 'yan sandan ya fito ya bayyana goyon bayansa da cewar mutukar zanga-zangar ta lumana za a aiwatar, to za su ba da goyon baya ta sigar ba da jami'an tsaro da za su sanya idanu tare da ba da kariya. Sai dai tuni wasu daga cikin al'umma suka fara bayyana ra'ayinsu kan wannan kalamai na babban sufetan 'yan sandan. Suna masu bayyana cewar wannan batu ne na yunƙurin razana al'umma da yunƙurin sa musu firgici da tsoro a ciki. Wanda idan ba haka ba ne, to matuƙar sun tabbatar da an hayo sojin hayan, to su daƙile su kuma su tantance su, tsamo su daga cikin al'umma. Wannan kalaman na babban sufetan 'yan sanda yana zuwa ne wasu awanni bayan da wato rundunar jami'an tsaron farin kaya ta DSS ta fitar da makamancin wannan rahoto na cewar suna da zargin akwai masu shirye-shiryen shirya wata manakisa da kuma zagon ƙasa a cikin wannan zanga-zangar da ake yunƙurin gudanarwa. Ma'ana dai su shiga rigar zanga-zanga su aiwatar da ɓarna mabambanta. Inda tuni guda daga cikin lauyoyin nan masu zaman kansu, wato Barista Audu Bulama Bukarti, ya bayyana cewar to mutukar jami'an tsaro suna fitowa da irin wannan bayanai, ba midiya ya kamata su fito su bayyana ba, babban abin da ya fi kamata da su shine su ɗau matakin daƙile faruwar al'amarin. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.